سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Litinin 19 ga watan tara, miladiya hijiriya 1444, wato 19 kenan ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta daidai da 10 ga watan huɗu na miladiya 2023. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadan, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata haka a cikin dai mu'jizar, ya ce wata Ramadanan da yake a cikin sa aka saukar da Alqur'ani. To yan uwa, muna cikin wannan sura mai sirrin gaske ƙwarai da gaske, ita ce suratul Saffi. An ambace ta da wato sura ta Annabi Isa ma, kuma idan kai mata wani duba na daban ma sura ce ta Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin a cikin Alƙur'ani akwai suratu Muhammadin, wadda an ambace ta da suratul Qital, ko a kira ta suratu Muhammadin ko a kira ta suratul Qital, wanda in kai duba na tsanaki sa mata suna suratu Muhammadin shine aula fiye da suratul Qital, musamman ma irin wannan zamani da makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa da munafukai, wanda duk alhairan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo shimfiɗa, sun fi shagaltuwa wajen cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaki ya zo ya ta yi. Malama Shawul Islam yana cewa li'anna an-nabi al-hashimi ad-dahr ma ghaza bala sadda udwana wa radda dalala. To sanya wannan sura ta zama suratu Muhammad, waccan suratul Qital ita ce aula fiye da wato a kira ta suratu Muhammadin, ita ce aula da ta zama a kira wata a ce suratu Muhammadin ita tafi aula, ita tafi aula akan a kira ta suratul Qital. Amma dukkan hakan an riga an ambace su da haka, amma idan ka duba ma'ana suratu Muhammadin din ita ce tafi aula. Sannan wannan sura da ake cikinta, suratul Saffi, wasu sun kira ta da suratu Isa ibn Maryam. To kuma ba wata sura da ta ambaci sunan manzon Allah Ahmad sai wannan sura ita kadai. Don ka dubi wannan suna na Ahmad, ka kira ta surar da ta ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan Ahmad, to nan ma wani babban abun duba ne ƙwarai da gaske. Idan ƴan uwa ba su manta ba, a jiya akan aya ta 6, bayan surar ta buɗe da tasbihi kuma da ƙwanƙwashe ga duk wani musulmi mumini kada ya da'awa cikin abin da ba shi da ikon yin sa, ko ya dinga cin alwashi cikin abin da in ya zo kuma ba zai iya yi ba. To ta kawo maganar Annabi Musa alaihi salam, yanda ya kira wa al'ummarsa kuma ya faɗi cewa suna cutar da shi. Haka wannan sura kuma ta kawo maganar Annabi Isa alaihi salam, wanda a cikin maganar Annabi Isa alaihi salam a cikin wannan aya wanda bamu gama karkare ta ba lokaci ya cin mana, sai ya faɗi bishara. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ana bushara Isa, ni bisharar Annabi Isa ce. Bishara kamar yaya? Ma'ana Annabi Isa alaihi salam ya gaya wa al'ummarsa cewa yana musu bishara da wani annabi da zai zo a ƙarshen zamani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Inda wani aya Allah Tabaraka wa ta'ala ke ga manzo Allah tunda lokacin da Isa dan Maryam yake cewa ya bani Isra'il, ya ku jikoki na Annabi Ishaqa, ya ƴaƴa na Annabi Yaqub, shine bani Isra'il din, cewa ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku. Haka wannan aya ce magana, ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku.
Wannan kenan, ya girmama su, ya haɗa su da sunan kakansu, shine Annabi Yaqub wanda ake kiransa Isra'il, ma'ana Abdullah kenan. To bayan ya kira su da ya ta girmamawa, sai tabbatar musu cewa shi manzan Allah ne. Shi Annabi Isa shi ba Allah ba ne, kuma ba dan Allah ba ne Annabi Isa alayhi salam. To in wasu sun ce Annabi Isa Allah ne ko sun ce dan Allah ne, su suka jiyo, su za su kwabewa, shi da ya fita haƙin su. Yace ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ku, kuma ga ma abin da nake kai, ina mai gaskatawa da abin da ya zo ga kafin zo, kamar annabawan da suka zo kenan, musamman Annabi Musa da littafin da aka ba Annabi Musa ita ce a Taura. Yace ina mai gaskatawa da abin da yake gabana. An fasara cewa ya ce abin da yake gabansa, duk da dai abin ya wuce, amma yana karfawa ne kaman gashi ga abin. Yace ina mai gaskatawa da abin da yake gabana na daga Attaura. Wannan kenan. Ma'ana Annabi Isa ya ce shi annabi ne na Allah, bawan Allah, kuma yana da tabbatarwa da bani Isra'ila akwai annabawa ma da suka zo kafin in zo. Ma'ana ce, sannan ya ci gaba da kuma cewa ni ɗin duk da wasu sun zo kafin in zo, kuma gani, to fa zan tafi, akwai kuma wanda zai zo bayan ni. Wannan hujja ce da Yahudawa za su gamsu masu kansu cewa ya tabbatar da risalar Annabi Musa, shi Annabi Isa. Sannan hujja ce akan Kirista da cewar Annabi Isa da kansa ya tabbatar bayan ya tafi akwai annabi mai zuwa, Annabi Muhammadu. Daman Allah ya yi alƙawari da annabawa, ya riƙe alƙawari cewa idan suna cikin zartar da annabta, katsam sai ga manzon Allah ya zo, za su yarda su sallama manzon Allah, su su zama sahabbai mataimakan annabi. Kowane annabi manzo har ulul azmi kowanne sai da iya yarda cewa a kaddara da yana cikin zartar da annabta sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to daga sannan ya zama mataimakin annabi. Kuma haka abin yake, ko a lahiran ma dai annabin ne jagora. Mu al'umma mazala mu kuma kowa daraja farko da ƙarshe saboda jagoran mu walim la wa izzul abdi izzu maliki. Saboda haka wato ya ce ina mai muku bishara, ni mai bishara ne da wani gagarumin annabi. Can ya ce inni rasulullahi, amma sai ya ce wa bashiran bi rasuli, kuma ni mai bishara ne ga wani gagarumin manzo fa. Wato na kira ce litta azimi, ba wai mubahama bace, wani gagarumin manzo wanda zai zo bayana na bayan na tafi. Sai ya ce sunansa Ahmadu, manzon Allah ke. Muhammadu Mahabubi, Muhammadu Musnadi, Muhammadu Shuguli fi hayati wala garwa ala Ahmadin khairil wara haqqa qadrihi salatun wa taslimun adida sinihi. Saboda haka sunansa Ahmadu. To iya nan muka tsaya a cikin karatun jiya, lokaci ya can mana, wanda faɗin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan Ahmadu ya zo Muhammad Muhammad har gurare huɗu. In ka hada da Ahmadu wato guri biyar kenan. Akwai irin su Naziru, akwai irin su Bashiru, akwai irin su Murtaba da sauransu. Saboda haka maganar sunan manzo Allah shine hadisin da muka duba a jiya, hadisin nan wanda Imam Bukhari ya rawaice shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ina da sunaye, akwai Muhammadu, akwai Ahmad, akwai Mahi, akwai Hashiru, akwai Aqibu. Hadisin da Imam Bukhari ya rawaita. Sai wato Maulana Shehu Salam ya ce an tattaro sunan manzon Allah ma ya kai 1000 idan muka duba littafin Nurul Abasari. Amma mafi shahara sunan manzon Allah Ahmadu da Muhammadu, siga ce ta mubalaga. Sannan a cikin littattafai as-salifa, littattafai waɗanda suka gabata kafin zuwan manzon Allah, hatta sunayen al'umman manzon Allah akwai a ciki sunansa alhammaduna, wato al'umma masu yawan godiyar Allah. Kaga Muhammadu, Ahmadu, mu kuma Hammaduna, duk daga hamdu ne yayi. Muhammadu fi'il alhamdi min hamdi Ahmad, wato fi'ili ne na hamdu daga godiyar wato mai yawan godiya.
Mu kanmu sunanmu wato Hammaduna, sunanmu kenan. Kaga kenan idan za mu amsa sunan nan, to lallai duk wani musulmi ɗan al'umma manzan Allah ya zama mai yi wa Allah godiya. Shi Allah in ka gode masa ƙara ma zai yi. La in shakartum la azidannakum. Da hamdu ta shukuru da hamdu ta hamdu din. To Allah muna godiya akan haka. Wanda akan maganar hammadunan nan a cikin hadisin da Imam Darimi ya fitar da shi a cikin sunaninsa, muka yi kiwo muka karkare a jiya. Wato muna cikin tafsirin firiya da tafsiri, mai bibiya ka iya bibiya a cikin sifili na shida shafin nan na 137 daidai. In ka duba za a ga Shehul Islam inda ya ce fil kutubus salifa anna ummata Muhammadin, a cikin littattafai waɗanda suka gabata su al'umman manzon Allah mu kenan, humul hammaduna, su ne masu yawan godiya ga Allah. Ya hamduna Allah ala kulli halin, suna godewa Allah a kowane hali. Idan akalu qalu alhamdulillah, idan sun ci abinci sun gama sai su ce alhamdulillah. Idan sun sha abin sha suka gama sai su ce alhamdulillah. Idan sun sanya tufafi sai su ce alhamdulillah. Idan sun yi farin ciki sai su ce alhamdulillah. Idan ma sun gamu da wani ibtila'i, wa in bulita bishtidadin wa shurur fasbir sayati kan firajin wa surur, wa kullu laylin ba'dahu naharu wa kullu usrin ba'dahu yusaru, bal kullu usrin ba'dahu yusrani, kama ata an Ahmad al-Adnani. Idza alimta za takuna radiyan hukumar ilahi kullu waqtin baqiya. Wato ko da ibtila'i ne ya same ka sai gane cewa Allah ya san da kai, kuma duk wanda Allah ya jarraba daga shi ke inda yayi haƙuri. Hasiban nasu an yi tura kwan yaqulu amana la tunun. To wannan dai idan ma an jarrabe suna ce alhamdulillah. Idan ma wato sun rasu za su game da hamdala, idan an tashe su za su yi hamdala, haka in sun shiga aljanna za su yi hamdala. To Allah alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma muna gode wa Allah da ni'imomi. Kullum abin da ake so bawa ya dinga tuna ni'imomin Allah da Allah ya yi masa, kada ya kere yinuwa, kada ya manta da arzikin da aka yi masa. Kullum muna karatu a irin nan cewa idan aka jefa maka wani ibtila'i ko imtihani a rayuwa, ko talauci ko rashin lafiya ko wata waƙi'a ta ko a gare ka mara daɗi, to babban abin da za ka yi wa Allah godiya tunawa cewar ma har ma kana da hankalin da ka gano ka shiga matsala. Ba ita ce babban ni'ima. Har kana da hankalin da ka gano kana cikin talauci, har kana da hankalin da ka gano kana cikin rashin lafiya. Wallahi wani na cikin talaucin bai san ma inda yake ba shi. Wallahi wani ba shi da lafiya bai san inda kansa yake ba. Ka je asibitoci emergency ka gani, ka kalli wanda ba an since hankalin suna kan bola, mahaukata kenan, wanda an cire hankalin. Yanzu shi mahaukaci wanda tiburan yana cikin hauka, ina ya gane ba shi da naira ɗaya? Shi yanzu ta hankalinsa ma yake da hankalin zai zo, shi gani yake ma yana da ma hankalin ma tukuna ma, kai kake ganin ba shi da hankali. Ba shi kenan ɗan adam kullum godiya zai kuma ballantana mu da muke kan ni'imomi bayan ni'imomi bayan ni'ima ta ijadi an samar da mu, ba shawara haka da kai ba, ba ka da shawara a gurin Allah da yaka, da bai yaka ba bayan da za ka yi. Kuma ba ka da shawara a gurin Allah da yaka mutum, da ya yi ka dabba ko wani ƙwaro ko wata tsutsa ba yanda za ka yi, ita ma tsutsar ba zaɓar ta yi a mata haka ba, ko a yi ka kuda ko cinnaka ko kiyashi ko wani abu, amma kai aka yi ka mutum, kuma a mutum ɗin aka baka musulunci. Wani yana nan a cikin talauci yake amma a cikin kafirci yake, kai bari ma yana daji, uwa Tukur uba Tukur, ko riga ba su da ita, kuma sun mutu wannan ba hujja ba ce, tunda ba su game da addini ba, ba su da aljanna. Amma kai aka baka manzon Allah. Sannan irin bayin Allah da aka zaba mana mu ɗan ɗariƙar Tijaniya, mi alfahari da Shehu Ahmad Tijani jikan manzon Allah, mi alfahari da Maulana Shehu Ibrahim, wanda dukkan kara kai nasu, musamman Shehu Ibrahim wanda shine yake dab da mu duk, wato nihari kalaili la anisa siwa'uhu bi qalbi dawaman fa'u bil Mustafa alai shita'i wasu fi dar zikr Muhammadin. Daransa da ranarsa, zafi da sanyi, magana yake nuna mana kimar sayyidina Rasulullahi. Wannan shine babbar riba da za mu yi Allah godiya, ka game da jagoran da kullum Kwaɗayinsa da ƙoƙarinsa da kara kai nasa ya nuna ma girman annabi, ya nuna ma annabi ya fa isa. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne, babba ne ‘yan uwa, mu gode wa Allah akan wannan. Muna jin yanda su'ul adabi yake fitowa daga waɗanda ba almajiran hakan ba. Mu kullum muna faɗa abin da aka ajiye mu a kai, muna kai annabi ba Allah ba ne, annabi ba ɗan Allah ba ne. Annabi ba Allah ba ne, annabi ba ɗan Allah ba ne, amma duk wani matsayi da ka sani na isa Allah ya ba manzan Allah. Muna faɗar wannan da babban murya saboda a cikin suratu Ahmad muke. Kullum tunaninmu kenan, shi kansa wannan tafsirin da muke mu muna duban ayoyi ne ta cikin manzan Allah. Duk wata aya da wata sura muna kallon lamarin annabi ne a ciki. Shi za ga karatun baya sauri, wannan ni'imar muke kalla. Wannan ni'imar muke kalla ta kusa da nesa, cewa duk abin da za mu kalla mu kalli girman annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi da isa yake, Allah ya isar da manzan Allah. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Kullum annabi sabo ne. Wallahi in mutum bai samu wannan tarbiyya ba yana cikin garari. Ai tabargazar da take da ake tunamitawa kwanan nan da wani yayi, tabargaza ce wanda su kansu masu hankalin cikin yan ɗaifarsa ba su yarda ba, saboda abin ka tokara ta yawa. To saboda haka kullum abin da ake nema ga ɗan adam ya ji girman sayyidina Rasulullahi. Shi ku alqur'ani inda zaka duba shi da tadabburi da tafakkuri to gaya ma girman annabi yake. Shine bayan annabi Isa yayi bayani sai Allah ya ce balamma ja'ahum bil bayyinati, yayin da ya zo musu da hujjoji. To wannan ja'ahum wane ne ja'a? Wannan fi'ili madi ne nawa annabi Isa? Malamai sun yi akwali a nan, annabi Isa ake nufi ko manzon Allah? Mafi ashhur manzo Allah ake nufi, saboda shi da already annabi Isa ya riga ya zo, ya yi musu bayani cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan tafi. To falamma ja'ahum, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo musu, wato in ka ɗauka ahlul kitabi kenan, bani Isra'ila, tunda dama ai su bani Isra'ila sun karanta sun ga siffar manzo Allah. Allah ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, wanda muka ba su attaura da injila sun san siffar manzon Allah kamar yadda suka san siffar yayayensu. Abdullahi dan Salam ba Yahude ne ya ce wallahi ya fi sanin annabi Muhammad fiye da yadda ya san ƴaƴansa. Tunda zalika mazaluhum fit tawra wa mazaluhum fil injili kazar'in akhraja shaqahu fa azarahu fasawala wa sawa ala suqi yujibu zara alayhi bil kufar. Har mu ɗin nan duka akwai su mu cikin attaura da injila. Wa injili Isa bi bana ke zaluhu kama na kalimul la law kana wahidan min ummati khairul khalqi zaka maqaluhu. To wannan da manzo Allah ya zo wa Yahudawa sun san shi suka baddala suka ce ba shi ba ne. Shine falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin, suka ce wannan sihiri ne bayyananne. Allah tabaraka wataala sai ya ce
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
To duk mutumin da yake ya san gaskiya, an gaya masa gaskiya kuma ya ganta daga nan ila yawmil qiyamati. Abinda ake nema ga mutum duk lokacin da kaga gaskiya, kai ƙoƙari ka sallama mata ka ci ribata. Da wanda ya ga Allah ya daga shi, ya bibita shi, kai ƙoƙari ka sallama wannan abin sai ku zauna da Allah lafiya. Shine karatun da muke na ƙasa, cewa ita iskar halara yanda za ka zauna da ita lafiya, in ta yi gabas ku yi gabas, in ta yi yamma ku yi yamma. Me iskar halara? Hukuncin Allah da ƙudurarsa. Ya nuna wane ne, in ka ce ba ka yi kayan kakanka ka zan wahala, bayan ka ma kai ba, kai kayanka kayanka. In dai Allah ya nuna wani akan wani abu na gaskiya, kana ganin wannan mutumin bai ma ba, to da wa kake? Da Allah kake. To haka al'amura suke, sallamawa ake. Sai Allah ya ce wa man azlamu, babu wani azzalimi, babu wanda yafi zalunci mimman iftara ala Allah al-kadhiba, fiye da wanda ya kirkiri ƙarya ya ce ya danganta Allah, ko a rubuce ko a nassi. Mutum yana fassara alqur'ani ko hadisi yana gani ya cuwa-cuwa ya lauya ma'anar dan ya cuci jahilai. To babu azzalimi irin wannan. Ta kan Yahudawa aka yi magana da duk wani wanda yake zai iya Tunani zai iya juya gaskiya, ya juya ya yi ƙarya, ya ce Allah ne ya ce haka. Shine binisbati shariki, da danganta abokin tarayya, walwaladi ilaihi, wato da ɗa'i zuwa ga Allah. Wa huwa, a halin shi, yudu'a alal Islami, a halin ana kiransa zuwa musulunci, amma ya bijire, ya kirkiri ƙarya, ya danganta Allah. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shirye da waɗanda mutanen da suke azzalumai ne hakikatan. Eh, Allah ya raba mu da zalunci. Allah ya ce:
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره، والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Waɗanda suka ga gaskiya, asali dai manzo Allah da bayyana sa, bayan Yahudawa sun karanta a cikin Attaura, sun san siffar manzo Allah. In Nasara ne, sun karanta a cikin Injila, sun san siffar manzon Allah. In munafukan musulmi ne, sun karanta Alƙur'ani, sun san kirari yake wa manzon Allah. Allantuwa ce kadai Allah bai ba manzon Allah ba. Amma ubudiyya hakikatan huwal abdu haqqan. Wala na shine abdu. Kai a matsayin ka kace abdu abdu, annabi ne bawan Allah dan da. Subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, alhamdulillahi allazi anzala kitaba ala abdihi, wa innahu lamma qama Abdullahi, kai huwal abdu haqqan. Annabi ne bawan Allah tsantsa, da shi ake maganar ubudiyya. To idan musulmi ne mutum ya sa munafunci, ya dinga kutun gwila a lamarin kadarin annabi, yake bagarar da mutane, ko kuma shi ma cutar tunaninsa akai, dan wasu coga masa akai su kawo. To duk ba wani azzalimi fiye da wanda ya ga gaskiya wato ta bayyana, amma ya kirkiri ƙarya danganta wa Allah bayan ana kiransa a cikin musulunci ya ƙi karɓa. Sai Allah ya ce yuriduna li yudfi'u nur Allah. Yahuda wannan da munafikan nan suna nufin sa su bishe hasken Allah. Hasken Allah ka kira shi Annabi Muhammad, da shine Muhammadu nurullah, huwa nur, qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Saboda haka suna nufin su bishe hasken Allah saboda tsantsar hasada. Hasken Allah manzan Allah, hasken Allah addinin musulunci, hasken Allah alqur'ani, hasken Allah shari'ar Allah da hujjoji. Bi afwahihim, da bakinsu. An shabba kamar an kunna fitila ce mutum yake so ya fabi ya bushe ta. To nan an ɗauki ma'ana ne, amma bi afwahihim ka ɗauka ma a zahiri da bakuna, layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din, masu jujjuya nasoshin Allah da nasoshin manzan Allah, sai sun nuna ma annabi ba kowa ba ne, ai ƙyale ta gurin dan hasada ce. Hasada ce irin ta Yahudawa, irin ta munafukai, irin ta makiya manzan Allah. Bi afwahihim su ce annahu sihiru, wai abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi sihiri ne, wa shi'ru, ko waƙa ce, wa kahana, ko bokanci ne. Allah ya ce su gama sharrunsu na farkon da na ƙarshen. Mun mutsike na farkon, mun mutsike na tsakiyar, mun mutsike na ƙarshen. Duk wani makiyin manzan Allah sai ya ji kunya duniya da lahira. Ya mutu bi ghaizin man yujizu bi hubbihi liwad-dini ya alu sarmadan wa yarfrifu. A cikin surat Ahmad ba muke. Eh, ai kowa ya gana gida ne kashe ahu. Yawa wanda duk yake damuwa akan ɗagawar darajar annabi. Annabi in ya ce ta zauna, Allah ya yarda ta zauna. Wai mutum ya ce a shi ya tsara akwai wanda ya fi annabi, a ya riga ka wannan cutar ce. Ku tuna ina maimaita muku, duk wanda zai bace in wanda kake nema ya akwai wanda ya fi shi ko a rayuwa ko wani ya ce kai mu'amala da wani, ai shi ma yana kasan wani ne, ai gurin wani zaka cuta ce. Shi sa duk wanda zai fake ma Allah Allah Allah, malam a Allah annabi ya fi ka. Yawa shi aje ma an ka ba za ka zauna lafiya wallahi. Annabi kun za ki zauna lafiya. Sabilu salamin fi ittifa'i sira'i. Zaka je wa ma qadal hadi bai ni musallim qadin siwa lam urid wa lam ahwa. Wala kai wanda yake nufin bishi hasken manzo Allah ya ce wallahu mutimmun nurihi, ko wallahu mutimmun nurahu. Mutimmu nurihi ya zama mai cika haske ne, ko mutimmu nurahu mai cika haskensa ne shi Allah. Hasken Allah manzo Allah kenan, shine hasken Allah. Allah mai cikawa ne.
Kuma zai girmama annabi walau karihal kafiruna, ko da kafirai suna so ko ba sa so, Allah ya ba manzon Allah Muhammadu Mustafa aulahu maulahu kullal adaya. Allah ya daga annabi ya ba shi dukkanin baye baye. Walau karihal kafiruna, ko kafirai ba sa so, sai Allah ya daga darajar annabi. Mu je karatu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Haka dai karatun yake, magana ce ake ɗaukan guduma ake dukan munafukai da kafirai da mahassada a janabin manzan Allah. Huwa allazi, an ce ai ka tafi gurin Allah, a to huwa allazi, Allah ne shi yake magana ko? Yawa, huwa allazi, shi Allah nan shine wanda arsala rasulahu. Wato Qur'anin sai ya ji kaman mayo ake saukar da shi, kaman a irin wannan lokacin da ake ta wannan wato kunji kunji, mutum ya mummunan suwar adabi a janabi annabi, wai har wasu su ta to gudunmawa munafunci, wato wai wanda ya faɗa daidai ne, ba daidai ba ne. Eh, annabi ba wasa ba ne, annabi ya fi ƙarfin wasa. Wato walƙiya ce take haska mutane yanzu a duniya. Da mutane a koye suke, a koye suke, sai ake girim duk sai ga suna fitowa irin ta Abdullahi dan Ubay dan Salulu da yake hana Bani Nadir cewa in ma an zo za su kawo gudunmawa ko. To saboda haka anan dai Allah huwa allazi shine wanda arsala rasulahu, ya turo manzan nan nasa, shi annabin na Allah ne. Eh, maza suna kayan Allah na annabi ne, to kai ya gani kayan Allah na annabi ne, ko yaki aka je mun karanta ana a warewa Allah, a warewa manzo Allah, to an ware na Allah, ganin Allah kai in aka ware na Allah na annabi ne. Yawa, rasulahu manzansa da me? Bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu, saboda ya daga annabi li yuzhirahu, saboda ya daga addinin da annabi yake kai.
Sallallahu alaihi
Hudin nan ta koma kan manzala, ta koma kan addinin da annabi ya zo da shi. Li yuzhirahu ala din kullihi, ya rinjayar da addinin annabi Muhammad akan dukkanin sauran addinai. Shine yulihi ala dini, daga shi akan addini kullu dukka ko kullihi, jami'al adyan kullu, wa dukkanin addinai waɗanda suka saba wa addinin musulunci. Kuma Allah zai ci gaba da daga darajar annabi walau karihal mushrikun. Can ya ce walau karihal kafiruna, nan sai ya ce walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai ba sa so, Allah sai ya daga darajar manzan Allah. Aya ce ta 9, ba ai ban gama ba, aya ce ta 9. Ko mushrikai ba sa so, Allah sai ya daga darajar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana ce ko munkirai ba sa so, sai Allah ya daga darajar annabi. Ko munafukai ba sa so, Allah sai ya daga darajar annabi. Ko ƴan hassada ba sa so, darajar annabi tana nan daram.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullun sabuwa ce. Yawa, kullun sabuwa ce. Wani bawan Allah irin manzanin sa bata baki ba na mantawa, akwai wata bayar Allah ta daɗe da rasuwa a nan unguwa take, ana cewa da ita Allah gwani. Eh, sunanta Allah gwani, wato gwani na Muhammad da ke faɗa, Allah gwani na Muhammad, Allah gwani, sai gwani na Muhammad haka ake take. Sai wani mai irin wannan wato kushe da hasada sai ya zo, shi ba ilimi ne da shi ba, yana so ya mata karatu. Sai yake cewa ai ina jin ma annabi ya ce kana ji? Sai ji annabin zaka gaya mun kana baka da tabbas. Ina jin zuwa ai ina jin ma annabi ya ce kana ji, ji ma ba kai ba kama da tabbas. Sai ba ta kai nake ba. To mu nan arewacin Najeriya mu gode wa Allah da sauran ƙasashe na musulunci, mun cika da lamarin annabi. Duk ciwaciwar da aka bin aka kudunduno ta, wallahi an zo zamanin da mutum ya furta za a yi tuwon aladi ne da shi. Sai dai mutum ya ci kwaikwayo fatawarsa ya ɗim, kuma kai ɗim zamani ya zo a ɗaki ɗaya ake masu gaskiya ta bayyana gaskiya. Mu dai abin da aka ɗora muna maimaitawa, annabi ba Allah bane, annabi ba ɗan Allah bane. Yawa, amma duk matsayi baka yi saka gano matsayin manzon Allah ba. Amma idan mutum yana da mummunar manufa a lamarin annaba irin wannan zamanin, wa billahi lazi sai dai ya shiru. Kuma ya shiru a ta tallan gaskiya, kaga la yuzhiru ala dini kulli kenan. Sai ai ta bayanin gaskiya kawai.
Ni ta yaban annabi muna salati gare shi. Eh, to kaji walau kare al mushrikuna. Na tsaya haka, ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
To sura ce madaniya, masu imani take ta kira, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda tuntuni sun yi imani, hal adullukum, kuna so nuna muku, ala tijarati, akan wani business mai riba. Ka san dan kasuwa yana son a ce kaya kaza fa yanzu shi ake yi. Kana so nuna ma wata kasuwa da dandanan zaka zama muluniya, ko ko kana so wata babbar kwangila, in kai ma'aikacin gwamnati ne ka san loko da sako a Abuja, kana son kwangila kaza. To Allah ya kira mu ne, wa yake son cinikayya mai riba, wa yake son wata babbar kwangila? Kuna so mu nuna muku babbar kwangila? Kamar mu ce na'am, illa nuna mana. Shine ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin, shin kuna so nuna muku wata iriyar cinikayya wadda in kun yi ta tunjikum min azabin alimin, za ta tsamar da ku daga azaba mai zafi? Qalu na'am, suka ce i, nuna mana, gaya mana wace cinikayya ce alga ta mala.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wace cinikayya ce? Allah Tabaraka wa ta'ala ce ai cinikayyar gata kawai ku ce kun yi imani da Allah, amma kar ku ja lokaci ku ce kun yi imani da manzon Allah. Inda Allah zai faɗa zai kama manzon Allah. Wallahu wa rasuluhu, wallahu wa rasuluhu, wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Haka dai zaka ji da Allah ya ambaci Allah sai ya ambaci manzon Allah. Duk wanda yake tahawulin rabawa shi ya sha wahala. Yawa, kan dai ka ce da annabi Allah kaka ce masa dan Allah, amma baka isa ka shiga cikin kazan tsakanin ba. Shine fa za a gana daga shi sai Allah ya ce fa wa ila abdihi ma auha. Sun gana da bawansa suka yi masa wahayi abin da ya masa, ba wanda ya san wannan ma din. Afa tumarunahu alama ma yara, rufewa ake, ba wanda zai gane tsakanin Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, takillu kalami inda wasu ilahi na kenan. Saboda haka lallai cinikayya mai riba, tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah, sai ina wa rasulihi, da manzansa annabi Muhammad kenan. Sannan wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi ijtihadi, ku yaki a cikin ɗaukaka addinin Allah. Me a gaba? Bi amwalikum, da dukiyoyi. Dukiya, duk san da zuciya take wa dukiya a bayar a Allah. Wa anfusikum, da kawunan ku kanku. In kun yi haka, zalikum khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku yin haka. In kuntum ta'lamuna, da kun san abin da yake shine alkhairi a gare ku, annahu khairul lakum. In dai kun san alkhairi ne, fafa'aluhu, ku aikata, Allah sai ya musu me?
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Idan ya zama na kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzan Allah, kun yi yaƙi a cikin ɗaukar addinin Allah da dukiyoyinku da kawunanku, shi ya fi alhairi gare ku in kun san haka. To idan kuka yi haka, tunda an ce tu'minu, ai fili amri ne, tunda amri ne akwai jawabin shar'i, wato jawabin amri din na sharadi. Ya gafir lakum, Allah sai ya gafarta muku zunubakum, dukkanin zunubanku, kuma wai dukhilkum, Allah ya shigar da ku jannatin, aljannatai, tajri min tahtiha al-anharu, waɗanda ƙoramu na jin daɗi suke gudana ta tsakaninsu, wa masakin tayyibatan, da kuma gurin zama tsarkakakke, fi jannati adin. Wato tunda an yi maganar yaƙi ne, idan mayaƙi ya fita ba a gidansa ba, ba a cikin iyalansa ba, to in yayi shahada a nan za a tanadar masa da gida tsarkakakke, shine aljanna. Fi jannati adnin, a aljanna ta tanadin zama na har abada. Kai idan bawa ya samu haka, zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabo wanda Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya ba kuma zai ƙara muku, shine wai utukun ni'imatan ukhra, shine wa ukhra din kenan.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب.
Samun aljanna
وبشر المؤمنين.
Samun aljanna ta dawwama shine babban rabo mai girma, kuma zai ba ku ukura, zai ba ku wata aljanna, zai ba ku wasu ni'imomi tuhibbunaha da kuna son su tun a duniya, ya ba ku fatahun Makka, ya ba ku ganimomi, ya ba ku nasara akan maƙiyanku. Kai, wannan kwa nasrun min Allah, nasara ce daga Allah. Ita nasara da inda kaga nunun da sadun da ra'un, to za a gaya mata Allah ce. Wa man nasru illa min indillah wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Nasrun min Allah wa fatahun qarib. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Duk da kaga nasara, to magana ce ta Allah, nasara ta Allah ce. Allah ya ba mu nasara. Allah ya ba mu. Idza jaa nasrul, haka dai in dai alqur'ani za ka karanta, in dai kaga an rubuta nasara da nunun da sadun da ra'un, to za ka ga cewar Allah yana nuna ma nasara ba daga kowa take ba, ta Allah ce. Saboda haka wa fatuhun da budi qaribun na kurkusa. Wa bashirul mu'minina, ya rasulullahi ka ce da mu'minai albishirunku. Ka ba su bishara bin nasari da samun nasara, wal fatahi da samun budi. Idza jaa nasrullahi wal fatahu kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake kiran mu'minai.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين، كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Madaniya ce wacce ta yi bayanin sunan manzan Allah. Ana kira mu'minai, yayi wallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani ku taimaki annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne karatun ai. Ya ku masu imani ku taimaki manzan Allah, ku taimaki tafiyar manzan Allah, ku taimaki sunnar annabi Muhammadu da dukiyarku da tunaninku da komai naku. Shi yasa Allah ya kira wannan ya wallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kunu fili amri ne yayi, ku zama ansarallah, ansaran lillahi, ku zama ansaru masu taimako a Allah. Sai na ka taimaki Allah, ka taimaki addinin Allah. In tansurullaha yansurkum, in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. An gane yayi. Kai kanka ana buƙatar ka kawo taimako, kai kanka ba kowa ba, a addinin Allah ana so, ana neman taimakonka. Allah ce yana neman taimakonka a addininsa, ka taimaki manzansa.
Sallallahu alaihi
Sai kuma wani ya yanke kansa, shi kuma ba san, shi ba san a taimake shi. Kai kanka ba kowan ba. A girmama ka da Allah ya ce walaqad karramna bani adama, sai da alqur'ani ya ce ana neman taimakonka a addinin Allah. Wani wawa kuma ya ce shi ko ba taimakon kowa, ina mutum zai kai kansa? Ansaran lillah, ku nemi taimako, ku zama masu taimakon addinin Allah. Kamar yaya? Kama kala Isa ibn Maryama, kamar yanda annabi Isa dan Maryam ya faɗa lil hawariyina ga wato khasawansa, yan gani kashe ni sun yi hawariyin, zababbun mutane masu ƙauna, ba gudu ba ja da ba, su ne hawariyin, saboda suna sa fararen kaya. Abin da ya zo ya same su ya ce mana ansariya ila Allah, suwaye suke da damar su taimake ni a cikin lamarin ɗaukaka addinin Allah? A nan karatu ne mai zurfi. Duk wani jagora kada ya ce ya isa zai yi neman mataimaka. Mataimaka ake nema. Duk tafiyar da take da mataimaka to ɗorarriya ce. Amma mutum ya ce ai shi kaɗai zai iya, wallahi ba zai iya ba. Allah ya ce ka taimaki addininsa. Nan yana hakaitowa Annabi Isa ya ce wa zai taimake ni. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya taso a Makka, da ya kai shekara 40 ya fara da'awa, kafin ka ce meye wannan yan adawa suna adawa, da ya ƙarshe kafin ya kai shekara 13 yana da'awa, sai ga wasu mutane sun zo daga Madina, sunansu Ansaru, mataimakan Annabi. Saboda haka duk jagoran da ya samu mataimaka ya gode wa Allah. Ni dai ina gode wa Allah.
wasallam.
Tazu nake gaya wani bawan Allah nan, nake cewa ni a cikin wannan harkar zawiya ko makaranta ba abin da zan yi wa Allah sai godiya.
Domin dukkan mutanen da za a ce na kirki ne, na arziki ne, mazajensu da matayensu da yara da manya, zawiyar nan ta samu, sai dai neman ƙari. Allah ya turo mana mutane na gaskiya, na amana, Allah ya sani, kuma mun gode. Domin mataimaka kenan, amma idan mutum ya ce shi kaɗai zai lamarinsa, Allah ba zai kai labari ba. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ma khalqukum wala ba'athukum illa ka nafsin wahida, da halittar ku da ɗaukar ranku da komai kamar rai ɗaya ne. Wani gurin yana inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Amma tare da haka za ga a cikin ayyukan da Allah yake ya sassaka wasu halittu nasa, riƙe min nan, riƙe min nan, ba kawai dan Allah ba zai iya ba, koya ma ake. Yanzu a ɗaukar rai sai ce Azra'il riƙe min nan. A wahayi sai Allah ya nuna cewar Jibril riƙe min nan. A kawo arziki da ruwan sama, waye sa? Mika'il. A busa ƙaho, waye sa? Israfil. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake, annaba sai ce wai lama da yana akahu Shu'aiba. Amma idan mutum ya ce shi kadai zai yaki sakin damammaki ga mabiyansa ko almajiransa ko abokansa, kullum kai kadai, akwai tsufa, akwai tafiya, akwai gajiyawa, akwai rashin lafiya, akwai abubuwan da kai ne gajiyayye, kuma dole sai an zo wannan ranar. Wa man nu'ammirhu nunakisu fil khalqi, ko nan kusu fil khalqi a wata ruwaya. Saboda haka a nan Annabi Isa ta wa zai taimake ni? Annabi Isa ya nemi taimakon mutane. Amma Allah ma ya ce in tansurullaha ko yansurkum. Kai saka taimaki Allah? To amma ya ce in kai taimako. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gamu da ansaru. Saboda haka idan an bi haka sai a ci nasara. Allah mun gode, ni ka bani mataimaka wallahi. A wallahi muna mataimaka yan uwa, mu gode wa Allah. To kuma haka gurin zai ci dorewa a farmasa sayyidina Rasulullahi. Duk wanda iya da bai iya ba sai Allah ya taimake shi. Amma duk mutumin da yake ganin ya iya, shi kadai zai iya, wallahi sunansa sorry. Bashi taimako ake nema, ko harkokin mulkin duniya ai da mataimaka ake kaiwa labari. Ba kai suka yi hada da komai ba. Alqur'ani ne yake nuna mana wannan. Yace man ansariya ila Allah, wa zai taimake ni zuwa ga addinin Allah? Shine manil ansaru allazina yaqumuna ma'i, shine fasara ai. Su waye mataimakan da za su tsaya tare da ni? Mutawajjihan ila nasratillah, ila nusratillah, ina mai fuskanta zuwa taimakon addinin Allah. To qala al-hawariyun, sai hawariyawa wannan zababbun sahabbai na Annabi Isa, yan gani kashe ni, yan amutu, suka ce nahanu ansarullah, mu ne mataimaka addinin Allah. Shi ma manzo Allah yana da nasa ansarullah, mu ne mataimaka addinin Allah. Alhawariyuna asfiya Isa kenan. Wa hum awwalu man amana bi, su ne farkon waɗanda suka fara imani da Annabi Isa. Jama'a sai fa da mataimaka, kowane irin abu sai da mataimaka. Su nawa ne? Isna ashara rajulan, su wasu mutane 12 ne. Anan ba wai yawan ake nema ba, yan gaskiya ake nema. Za ka samu mutane miliyoyi, amma idan ba su da nizami, ba su da jagora, kansu ba a haɗa ba, ba su iya komai ba, sai su dinga zaunawa su zama garken tumakai kawai, kura ta zaru wannan ta cinye, kura ta zaru wannan ta cinye. Amma wasu mutane kaɗan idan suka tsaya da gaskiya da amana, sai su yi abin, su kafa abin da miliyoyi, biliyoyin mutane za su amfana da su. Wannan haka sunnar Allah take. Haɗin kai da gaskiya da taimakawa gaskiya shine yake ɗorar da abu, amma ba da awai yawa ba. Saboda Allah ya ce kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma sabirin. Saboda haka mataimaka a kowace iriyar tafiya su ne suke dorar da tafiya. Mutane 12 ne mutanen Annabi Isa. Sai ne yake cewa shi hawar da ake faɗa an ɗauko kalmar ne daga fari, saboda suna da fararen shiga, suna yin farar shiga, ko kuma zuciyarsu fara ce ta haɗu akan abu ɗaya don zatin Allah. Don ma'ana ce wannan, ko dai farar shiga ta zahiri ko farar shiga ta farar zuciya ta haɗin kai. Kanu yaghsuluna thiyabahum, suna wanke tufafinsu. Nan siyabahu ya ce, siyabahum ne zai zama. Fasun Musa aka samu suna hawariyin, ai waɗanda suke masu taimakawa addinin Allah. Sai Allah ya ce fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, wasu daga cikin bani Isra'ila suka yi imani da Annabi Isa. Qalu innahu Abdullahi wa rasuluhu. Wadda man su mutanen Annabi Isa wanda ya samu wasu sun karkasu. Na farkon su ne waɗanda Allah ya daga, wanda suka yi imani da Annabi Isa, suka yarda annabin Allah ne, bawan Allah ne. To waɗannan su ne suka yi imani. Wasu kuma suka ce kai, Abin mamaki na Annabi Isa ai ya wuce a ce bawan Allah ne, ai wannan dan Allah ne. Kaga waɗannan sun bata. Wasu ma sai suka sha tafi ƙarfin suka ce kai ai ba maganar dan Allah ba, ai Allah ne kurin ya sake riga ya zo cikin jama'a. Kaga su ma sun bata. Wasu kuma suka tafi akan cewa ai a Allah mai alif da lam haƙuri yana nan, amma shi ma Isa ƙaramin Allah ne. Ita ma Maryam din, ka san su Yahudawa su suka jefa na Maryam da sharri cewa ma kana abokin ra'asau ba ma kana ummuki bagiya. Suka ce a ai Allah da ya Maryam gani ya ta burge shi sai ya aure ta. Subhanallah. Eh, takadu samawatu sama nabi cike tsatsage da irin wannan kalma. Daga ce ai Maryam ita Mary matar Allah ce, saboda haka Allah ya tara da ita aka haifi Isa. Saboda haka Allah yana nan a Allah, Mary Allah, Isa Allah. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalasa. Duk waɗannan Allah ya kwande min ɗinsu. Lam yalid wa lam yulad. Lam yalid wa lam yulad. Saboda balaga alqur'ani malam. Qul huwallahu ta nuna balaga ta alqur'ani. Inda larabcin mutum ne ba a qul huwallahu ba haka dan adam ne ba.
Na'am.
Inda dan larabcin dan adam ne ba na Allah ba.
Na'am.
Sai ce qul huwallahu ahad Allahu samad, sai ce lam yulad wa lam yalid.
Na'am.
Saboda ai dan adam sai an haife shi yake haihuwa. Inda dan adam ne zai qul huwallahu. Ta zai qul huwallahu ahad Allahu samad lam yulad, ba fa haifa Allah ba wa lam yalid ballantana ku ta yayo. Amma saboda wutar masu cewa Allah ya ce a'a a fara ta babban bala'in tukuna. Lam yalid. An gane? Yawa. Bai haifa ba wa lam yulad ko ba haifar su aka yi. Saboda haka ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa amanat ta'ifatu, sai wani yanki daga cikin bani Isra'ila suka yi imani da Annabi Isa, sun yadda ya ce inni Abdullahi atani alkitab, bawan Allah ne wa rasulu manzan Allah ne, kuma rufi'a ila samai, an daga shi zuwa sama. Annabi Isa daga shi Allah ya zuwa sama. Lokacin da Yahudawa suka zo za su kashe shi, su Yahudawa sun zurfafa akan kiyayyar Annabi Isa, saboda ya zo bayan Annabi Musa, su adawa suka tsare shi kwana da kwanaki, suka tura wani akan ya je ya kashe shi. Allah sai ya rikidar da wanda ya shiga ya kashe Annabi Isa din. Shi ko Annabi Isa Allah ce barrafa'ahu Allahu ilayhi wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahu. Haka Allah ya fara da kake ce ba su kashe shi ba su tsire shi ba. Shubha aka jefa, wanda ya shiga zai koro Annabi Isa a kashe shi. Haka Allah ya daga Annabi Isa. Eh, Allah ya daga Annabi Isa, shi kuma wanda ya shiga mugun sai aka juya shi koma Annabi Isa sak. Ya buga ya buga bai ga Annabi Isa ba, kuma fitowa ta masa wahala, yana fitowa suka raɗe na mazin sharaɗi da an koro Annabi Isa su buge, Allah zai juya shi. Kaga kaikayi kuma kan mace ki yana ba shi ba ne, ba shi ni ne ba, ya ce ina suka make shi. To saboda haka Allah ya daga Annabi Isa zuwa sama. Wa kafara ta'ifa, amma wasu sun kafirce akan da'awarsu, suka ce annahu Allahu, suka ce ina wannan ai ba Isa ba ne, Allah ne ya sauka. Subhanallah, gashi nan. Eh, suka ce annahu Allah nazala, Allah ne ya sauka, waraja ila samai, kuma da ya gama abin da zai koma sama. Wa qala ta'ifatu, wasu kuma suka ce innahu bunullah, ai dan Allah ne, rafa'ahu abuhu. Da baban ya ga za a kashe ɗansa, haba ya gagara kashe ku? Eh? Ko bu gane ba? Wannan ai gwari ne. Cewa Allah da ya gana a kashe ɗansa sai ya ɗaga ɗansa ya zuwa sama. Ina Azra'ila bai sa ya aikin ba? Eh? Ai wannan gwari ce, gwaranci ne. Allah ya kasa kare ɗansa a ƙasa in ɗansa ne, ba ɗansa ba ne, bawansa ne. Yauwa. Wa qala ta'ifatu, wasu kuma suka ce kai ku tsaya ma duk wannan magana, al'alihatu salasa, alloli guda uku ne. Shi Allahn asali Allahu, Maryam Allah, Isa Allah. Wannan suwaye suka faɗa ka? Nasara ne. Nasara ne suka faɗa ka. Su kuma Yahudawa waye Allah? Bayan Allah akwai Allah shine Uzairu. Waqalatul yahudu Uzairu ibn Allah. Eh? Suka ce Uzairu dan Allah ne. Shi Uzairu shi ma sun ga abin mamaki ne, suka ce wannan bai cancanta ce bawan Allah ba ne. Aukal lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha qala anna yu'azillahu ba'da mauta wa mata Allahu mi'ata amin summa ba'asa.
قال
Ya wuce wata alƙarya ta ragargaje, ya ce kai Allah zai iya raya, sai Allah ya kashe shi. Ya kashe jakinsa da safe, sai da ya shekara 100 a mace, jakin ma ya mutu tuntuni. Amma a lokacin ya ɗan gutsuri goro ko ɓaure, sai da ya shekara 100 da ya tashi aka ce kam labisa, sai ce labis yawman aw ba'da yawm, ala bal labisa mi'ata amin. Allah ya cika to suka ce kai wannan ko Uzairu, shi a lokacin da Uzairu zo sai ki dinga ba su labarai, suka ce to wannan ai ba ma magana Uzairu annabin Allah ko dan Allah, a Uzairu dan Allah ne. Kuma suka ce Uzairu Allah ne. Duk wannan dai ana nuna mana kada gigita baiwa, gigitar ganin baiwar wani ka ce wannan din Allah ne, ana korewa ne. Allah shine Allah. To wannan shine abin da suka faɗa, suka ce Allah uku ne. Shi ina mai tafsirin Shaykhul Islam ya ce kulluhum kafiru, duk waɗannan gaba ɗayan su kafirai ne, sai dai waɗanda suka yarda cewa Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma an ɗaga shi zuwa sama, kuma zai sauka a ƙarshen zamani, a ƙarshen duniya Annabi Isa zai sauka. Wayan zai Isa fi akirin zamani, Annabi Isa zai sauka a ƙarshen zamani. Allah ya ce fa ayyadnal ladzina amanu, sai muka karfafi waɗanda suka yi imani daga cikin wannan tawaga biyu. An ce ta'ifataini, mina ta'ifataini. Me yasa mai tafsiri ya ce ta'ifataini? Ko da akwai waɗanda suka ce Isa ɗan Allah ne, ko waɗanda suka ce Isan Allah ne, kaga an samu kaso biyu kenan. Ko wanda suka ce Isa Allah, Maryam Allah, Allah Allah, kaga sun kaso. To amma anan an ce kaso biyu, kaso ɗayan ita ce ta gaskiya, duk sauran a ɗaya laftin suke. Yawa, duk sauran matattun a ɗayan ɓangaren suke. Saboda haka Allah sai ya ƙarfafi masu imani ala aduwihim, akan maƙiyansu, shine a ta'ifatul kafira, wato yanki waɗanda suka kafirta. Wa azbahu zahirina, sai mu'minai wanda suka yarda da Annabi Isa suka kasance. Fa azbahu nan azbahu kaman kasancewa ne, kana ce waƙa, wato akwai azba, akwai zalla, akwai bata, akwai amsa da sauransu. To sai suka zama masu rinjaye. Wa galabu alaihim, suka samu rinjaye akan waɗanda suka yi kafirci. To tunda kwa cewa riko da gaskiya, riko da gaskiya shi yake kawo nasara. Kazalikal muslimuna min ummati Muhammadin, to haka musulmai masu imani daga al'umman manzon Allah madakar su riƙe gaskiya sai gare gona za su samu nasara, wala muhala wala mahala, ba makawa. Duk mutumin da ya riƙe gaskiya yayi haƙuri, to sai ya ci nasara a cikin rayuwarsa. Allah ya ba mu haƙuri da juriya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Wannan sura, suratul Juma'a sunanta, madaniya ce ita ma, tana da aya 11. Kuma a cikin shi tsarin wannan tafsiri muna kan mun shiga darasi na 51 kenan. Bayan ya kawo basmala yayi ya ci gaba yusabbihu lillahi ma fi samawati, wato yunazzihu abin da yake sammai da kasai suna tsarkake Allah. Ta fara da fili mudari na tasbih, wato yake cewa ma fi samawati ma fil ardi, abin da yake sammai da kasai suna tsarkake Ubangiji. Kullu ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake cikin sammai da ƙasa yusabbihu lillahi, yana yin tasbihi ga Allah. Ko menene ba, kada hankalinka ya ce ma har kaza, ko maye yana tasbihi ga Allah. Eh, kasan da yawa mutane da tunanin hankali ake hallaka su.
Gaskiya.
Ita kuma daman shari'a ma sunanta sabanin hankali. Yawa, shari'a sabanin hankali, akwai abin da ya saba hankalinka.
Gaske.
Haka kawai zaka yadda komai aka ce yana tasbihi ga Allah. Min hayyin wa jamadin, rayayye ne mai motsi ko sandararre ne, ko kuma ƙwaya ce, shinkafa kenan ko gero ko dawa ko ƙwaya ko maiya ko ma ko mai, suna tasbihi ga Allah, kuma tasbihi zartacce. Kullum kada alima salatu, kowanne daga halitta Allah ya san yadda yake masa sallah. Allah ya san yadda kwado yake masa sallah. Allah ya san yadda biri yake masa sallah, yake masa tasbihi. Allah ya san yadda kuda yake tasbihi. Kai ne ba za ka ji ba. Shine zawa tasbiha. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Ba wani abu sai yana tasbihi da godiyar Ubangiji. Walakin la tafqahuna tasbihahu, ba ku fahimta ne dai. Su da halittu suna yin tasbihi ga Allah, kawai dai ku ba za ku fahimci meye tasbihin ba, amma shi Allah ya sani. Bawo yana Allah shi ya san karatun bebe. Tasbihul mala'ika, tasbihin mala'iku da tasbihin mutane da tasbihin aljanu suna yi ne da harasansu, harasa kuma mabambanta su kansu.
Hakanan tasbihin dabbobi da kuma tasbihin sandararru da dukkanin tsirrai suna yin tasbihi ne kullum bilisani hali, kowanne da harshen sa na hali yake tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ba wani abu sai yana tasbihi ga Allah. Allah wa zalika tasbihu bil asma'i al aliyat, wannan tasbihi da sunaye madaukakan sunaye ne. Kullu shay'in fil alam, kowane abu a cikin halitta qa'imun bismin, kowane abu da halitta komai kankantarsa yana tsayawa ne da tajallin sunan Allah. Sunan Allah da ka sani da wanda baka sani ba, kowane abu komai kankantarsa. Ala sabilil misali, ganyen bishiya kowanne akwai sunan Allah a jikinsa. Zaren jikin tufafinka kowane zare akwai tajallin sunan Allah a jikinsa. An gane karatun nan? Yanzu misali ka ɗauko kabeji, ko? Ka ɗauko kabeji guda ɗaya akwai tajallin sunan Allah. To sai aka sami iya yankan kabeji sai to dinga yin shi gudun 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 gudun. To duk komai gudun gudun ɗin komai kankantarsa kowanne akwai sunan Allah a jikinsa.
Allah.
Da ya tajalli a jikinsa shine abin da yake so ya gaya ma. Tsantsar tauhidi yake so ya karanta maka.
La ilaha illallah.
Kowanne akwai sunan Allah a jikinsa. Min asma'ihi tabaraka wa ta'ala tajalla fi walau la zalika al-ism, ba don wannan sunan ba ma wujida zalika shayu, da wannan abun da bai samu ba, da ba wannan, da ba su wannan sunan Allah, to wannan abin da bai samu ba. Wala yatajalla ismani fi shakhsin, kuma babu yadda za a yi sunayen Allah biyu su tajalli a jikin abu ɗaya, kowanne tajallin sunan Allah ne ɗaya a jikinsa. Wala yashtariku shakhsani fi ismin, kuma ba yadda za a haɗa abu biyu Allah ya tajalli da suna ɗaya a jikinsu, kowanne da sunan Allah daban a jikinsa. Shi Allah ba maimaita halitta, ba abin da Allah yake maimaitawa, komai sabo ne, komai sabo ne. Eh, Allah baya maimain aiki, eh, baya maimaitawa. An gane? To karatu ne nan mai zurfin gaske ƙwarai da gaske na tauhidi, kamar yadda ya ce wala yatajalla isman fi shakhsin wala yasriku shakhsan fi ismin, kullu munfaridun bismi, kowanne makadaici ne da sunan Allah. Wa bi haza, da wannan ne ta'alam zaka san cewa anna Allah Tabaraka wa ta'ala kama annahu la nihayata li zatihi, kamar yadda Allah babu ƙarshe a zatinsa, babu ƙarshe a sukofinsa, to babu ƙarshe a sunayen Allah. Kullun sunayen Allah ne a cikin komai. Fal ismul ladzi tajalla fil abi, sunan da ya tajalle a jikin uba to ba shine ya tajalle a jikin ɗa ba, na ɗa daban, na uba daban, laysa wahidan. Fa najidu kulli shay'aini yaktalifani, kowane abu biyu da kake gani ko da sun yi kama to sun saba ta wani guri ɗaya za ta amalta idan ka lura. Ko da abu ya zo iri ɗaya ne, wato yana nufin hatta ƙwayar gero ko ƙwayar dawa za ka kamar irin su ɗaya, to da za ka lura da kyau to kowanne daban yake. Zai dan ka ɗebo shinkafa a bukar ruwa za ka kamar uwarsu ɗaya ubansu da iri ɗaya, to ba irinsu ɗaya ba, ba irinsu ɗaya ba, kowace zaman kanta take nan. In ka ɗebo gero za ka duk iri ɗaya ne ko kamar an ɗaga kara, to kowanne zaman kansa yake. Da yawa za ka ga ‘yan biyu na mutane a ce suna rikitar da mutane. In za ka yi musu kallon ƙurarra da bin diddigi, kowanne ka masa daban, in ma ba ka masa daban ba halinsu daban. Akwai wani abin da yake canji ne a wani, shine tauhidi. Eh, kowane abu shine za ta ammalta idan ka lura sai ka samu canji a cikin duk abin da kake gani sun yi kama. Allah baya maimaita abu. Shi yasa dan adam kafiri da suke mamaki za a tashi dan adam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu masu iko ne mu tashi dan adam, kuma har zanen yatsunsa ba za mu makuwa mu sha'afa mu canzawa na Hassan mu sawa na Husaini ba. Zanen yatsun Hassan daban, zanen yatsun Husaini daban.
Gaske.
Ba Allah ba zai wannan, sai dai Allah. Sai ma tajidu bainahuma ikhtilafan ma, ko da kana ganin abu yayi kama da abu to zaka samu saɓani a jikin su ƙwarai da gaske. Li'anna al-isma alladhi tajalla fi hadhihi al-habba wallazi tajalla fi hadhihi laysa wahidan.
Idan ka ɗebo ƙwayayyaki kaga irin su ɗaya komai da komai, a sunan da ya ci jalli a waccan ƙwayar daban yake da na wannan. To dole mu tsaya a nan, yan uwa. Eh, mun dai fara wannan sura saboda na ga lokaci kuma bata kamata mu tsallaka ba saboda yanayi na alƙawari. Fatan abin da muka karanta daidai, Allah ba mu ladan sa. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah, sallama masa da salati salimi cikin dukkanin harakatuna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ulika wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.